من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A jiya a cikin suratul Hudu mun ɗauko bayanai akan shi Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, zuwan mala'iku gurin Annabi Lut alaihi salatu wassalam, da kuma ƙoƙari da ya yi ya ba su kariya a tunaninsa cewa waɗannan mala'iku mutane ne, domin sun zo masa a siffan mutane ne ba a siffa ta mala'ika ba. To ya ba su kariya ta shari'a, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikinsa, kan nan kuma su mala'ikun sun tabbatar masa da cewa su mala'iku ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko. Aikin mutanen Annabi Lutu aiki ne mummuna, kuma aiki ne wanda duk mutumin da Allah Ubangiji yawa cikakken hankali bai kamata a ce ya aikata shi ba. Aiki ne wanda in aka bar shi ya wanzu to duniyar ma karewa za ta yi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ba a bar Adamu shi kaɗai ba, Allah ce wa khalaqa minha zawjaha, sai aka halitta masa mata, wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Tsakanin Annabi Adamu da Hawwa'u sai kuma aka sami yaɗo na maza da mata. To kenan haɗuwan namiji da mace shi ke samar da 'ya'ya. Daga lokacin da aka toshe wannan babin kuma an samu matsala. Cikin maganganun mutanen Annabi Lutu sun faɗawa shi Luɗin, suka ce da su, kana fa da masaniya malana fi banatika min haƙƙin wa innaka la ta'lamu ma nuridu. Kai ka san ba mu da wata buƙata akan mata, domin shi luwaɗi in ya kama mutum to bil adama ko ƙaunar mace ma baya yi. Suka ci ba mu da wani haƙƙi a matanka, ba mu da wani haƙƙi akan duk wace mace a duniya, kuma kai ka san abin da muke buƙata. Buƙatar su su yi luwaɗi, su saba Allah, kan nan su daƙire hayayyafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa tazawwajul wadudul maulud fa inni mukasirun bikum al umam. Yace ku yi auri mata wanda suke ƙaunar ku kuma masu haihuwa, domin wannan shine abin da ɗan adam yake buƙata. A yi aure a samu haɗuwa na shari'a na jima'i, sannan kuma a samu yaɗuwa na 'ya'ya na sunna. Wannan shine abin da duniya ta gina a kansa. Shi kuma ɗan luwaɗi so yake taghyiri na khalqallah, ya canza wannan halittar ta Allah da kuma tsarin da aka zo da shi, amma kuma Allah ba zai bashi wannan daman ba. Wannan kenan wani abu mai ke zaman kansa. To a ƙarshen ƙarshe mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam Allah halaka su yi. To kuma wannan halakawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu shine abin da malam zai karanto mana. Mu ji wace irin halakawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, kan nan kuma mu san menene hukuncin mutumin da ya aikata aiki irin nasu a wannan zamani da kuma addinin da muke tunƙaho da shi, shine addinin musulunci. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
To kun ga a wannan gurin kafin wannan bayani Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa falan ma ja'a amruna, a lokacin da al'amarin mu ya zo, al'amarin da ɗan adam yakan yi gaggawa a zo masa da ita. Mutanen garin Makka suna ce da manzan Allah ajilla na qitsana qabla yawmil hisab, a zo musu da azabar rabonsu kafin ranar tashin alkiyama. Sun taɓa zuwa gurin manzala suka ce su azabar suke so a zo musu da ita. Suka ce idan abin da kake faɗa gaskiya ne, a yi mana ruwan dutse daga sama kamar yadda aka yi mutanen Annabi Lutu, a halaka su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ba su za su faɗa wa Allah me zai ba. Shi ɗan adam a matsayinsa na mutum bai isa ya faɗa wa Allah abin da Allah zai ba. Shi yasa wani tunƙahonka kana so sai an yi kaza, wannan baya sawa Allah ya ce a yi kaza ɗin. Idan mutum ya ɗaga hannu ya ce idan addinin musulunci gaskiya ne Allah ya kashe shi, ba dole ba ne Allah ya kashe shi, sai Allah ya bar shi da ransa. Wanda za su fitunu da maganarsa su fitunu, waɗanda kuma za su fahimci a ina ake ɗaukar shiriya Sai su ɗauko shiriya inda ta dace, sai su fahimci rantsa-rantsan mutum da kuma ƙyale shi da aka yi ba a halaka shi ba, wannan ba yana nuna cewa wannan ɗan adam yana kan gaskiya ba. Wannan kenan yanayi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya bar wasu mutane da dama duk da suna yin ɓarna. Allah ya halaka wasu mutane a lokaci ƙanƙani duk da waɗannan al'umma ba su aikata wani abu mummuna ba. Kan nan kuma akwai al'ummar da aka halaka su halaka ta azaba, su kuma domin sun aikata aiki mummuna ne. Idan Allah ya so zai jinkirta musu, ko da ya jinkirta musu ba za su tsira daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To shi yasa waɗannan mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, to su kuma Allah halaka su yayi. Wace irin halaka? Allah ce falan ma ja'a amruna, da al'amarin mu ya zo na azaba, Allah ce ja'alna, sai muka sanya aliyaha samanta ta koma safilaha, ita ce kasanta. Kenan muka ɗauki garin sai muka juya shi, muka kife shi kamar yadda ake kife kwano idan aka ɗaga shi a kife shi, ko kuma a ɗauki murfi a kife. Malaman tafsiri suke cewa mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam shi ne ya ɗauki fuka-fukansa ya cicciɓo ita ƙasar, kan nan ya ɗaga ta sai da ta kasance a can sama ana jin kukan kaji da kuma kukan dabbobi da kuma munsharin wasu mutane. Kenan duk wannan ɗaga ta da aka yi har ta kai can ƙololuwa ba su ma san an ɗaga su ba. Wannan zai nuna maka al'amari na Allah sai shi, amma halaka ce za ta biyo baya. Lokacin da aka kai wannan gacin sai aka juyo su. Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai aka juya ta. Da aka juya ta Allah ce wa amtarna alaiha, sai kuma muka dinka yi mata ruwa na hijaratan na wasu irin duwar wasu. Wasu suka ce su ne aka yi wa ruwan duwar watsin. Wasu malaman tafsiri suka ce ba su aka yi wa ruwan duwar watsin ba. Domin Allah da ya tashi halaka mutanen Annabi Lutu duk inda suke a duniya sai da Allah ya halaka su. Kenan akwai waɗanda aka cicciɓi garin kamar su sun dama sai aka kifar da ita. Akwai kuma wasu al'ummunsu da suke kan harkokinsu na kasuwanci. Wani ya tafi wancan garin, wani ya tafi wancan garin. To su ne kuma aka dinka bin su da irin wannan duwar watsin ana halaka su da ita. Sai da aka waye gari ba mutum guda a garin da ya tsira. Fa hal tara lahum min baqiya, babu wanda ya wanzu a ciki. Daga Annabi Lut alaihi salatu wassalam sai kuma 'ya'yansa mata guda biyu. Matarsa ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka ta. Wannan duwar watsu Allah yake gaya mana cewa min sijilin, daga sijil. Wasu suka ce menene ma'anar sijil? Sijil, wasu malamai suke cewa ma'anar sijil shine yumɓu ne wanda yake haɗe da ruwa, wanda za a zo a kwaɓa shi ya yi ƙauri, ya yi ƙarfi, kan nan ta hajjara sai ya koma kamar dutse. Domin a cikin suratul Zariyati Allah mana bayani cewar abin da aka yi musu ruwansa a tsin shine misali wani irin dutse ne amma min tsinin wanda yake shi kuma na turɓaya, na taɓo, na yumɓu. Mutum kada ya mamaki, babu abin da Allah ba a iya azaba da shi. Shi yasa an yi wa mutane azaba da ruwa wanda kuma buƙatar su ci. Mutum ya tambayi adawa zai ji abin da ya faru. Domin adawa da suka ga ruwa akan buƙata suka ce haza aridun mumdiruna. Allah ce bal huwa masta'ajaltum bi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinahu. Ruwa ne suke kallo sai suke ta sha'awa, ga hadari ya taho, Allah ya ce wannan hadarin ba shi ba ne, abin da yake cikinsa azaba ce kuma wadda take rugurguza kowane abu da umarnin Ubangiji. Aka wayi gari babu adawan, sun tafi sun ƙare. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ruwa ce wanda ɗan adam yake buƙata da shi aka halaka su. To da haka yumɓu ma da ɗan adam yake buƙata ana halaka shi da ita. Daga yumɓun kuma Allah ya halicci bil adama, kuma takan iya zama sanadiyar halakarsa. Shi yasa duk abin da ɗan adam ya gani na ni'ima, wallahi ya ji tsoron Allah, za ta iya zama halakarsa ce. Shi yasa idan Allah ya baka abu na ni'ima, ka yi wa Allah godiya kan wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, kan nan ka roƙi Allah kada Allah ya sanya halakarka a cikinta. Duk abin da ɗan adam yake tunƙaho da shi a duniya sai da Allah ya sanya bala'i a cikinsa. Ko ma menene, in dai ba addini ba. Shi kanshi addini in kai Allah ya ce akwai jarabawa a cikinta. Wannan jarabawa kaɗan ne suke tsira, wasu ba sa tsira.
Ɗan adam yana ƙaunar mace da dukiya da 'ya'ya, amma Allah ya ce cikin matanku da 'ya'yanku akwai wanda maƙiyanku ne. Dukiyar da kake ƙauna da za ka iya kai matuƙa wajen neman ta, Allah tabaraka wa ta'ala ce da kai ita wannan dukiyar fitina ce gare ka. To ashe ɗan adam babu wani abin da yake tunƙahonsa yana nema face akwai fitintunu a ciki kuma da bala'i da jarabawa a cikinsa. Sai dai in ka iya abin ka yi amfani da ita ta hanyar da za ka ce alhamdulillahi a rayuwarka. To waɗannan mutane sai aka dinka yi musu wannan ruwan na duwar watsu na yumɓu wanda yake haɗe da ruwa, wanda ya yi kauri har ya koma kamar dutse. Sai Allah ke cewa mandudin, kuma wannan yana bibiyan juna ne. Kenan ba wai kawai za ruwan zai dutsen zai sauka guda ɗaya ba ne, ɗaya yana tahowa ɗaya na biyo shi. Shine Allah ya kira shi mandud, shine ba'duhu ala ba'd, sashensa yana kan sashi suna bibiyan juna. Babu wani lokacin fatara na wannan duro ɗin sai da al'umma gaba ɗaya suka ƙare. To wannan ita ce azaba wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutanen annabi Lut. Babu wata al'umma a duniya da aka taɓa musu azaba irin wannan. Azaba ta farko, mala'ikun Allah tabaraka wa ta'ala sun doke su da fuka-fukansu sai ga baki ɗaya suka makance. Wasu malamai suka ce fuskar ce ma aka waye gari babu ita, domin ita kanta fuskar Allah ne ya baka, in an ga dama ba za a ganta ba. Wannan fuskar da kake kallo, kana da hanci, kana da idanu, kana da baki, idan Allah ya ga dama sai a ɗauke ta. Shi yasa cikin halittun Allah sai ka tara ana halittar wasu abebaɗe na mutane domin kai kasancewar Allah ya ma ni'ima. Wani za ka ga an halicce shi sai ka tadda kansa wani iri, wani an halicce shi hancinsa ba a iya ɗaukarsa, wani kansa ba zai iya ɗauka ba, wani kuncinsa ya fi ƙarfinsa, domin a nuna maka kai a matsayinka na musulmi Allah tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima. To Allah tabaraka wa ta'ala cikin ni'imarsa Allah Ubangiji ya tseratar da annabi Lut alaihi salatu wassalam. Wa'ancan mutanen kuma sai ya zama sun shiga cikin bala'i da tashin hankali. Allah Ubangiji ya sauwaƙe mana cikin wannan al'amarin. To akan wannan ne malamai suka ce ya nuna mana aiki na luwaɗi aiki ne wanda shari'a ba ta sansa, to kuma akwai haddi a kansa. Menene haddi? Shine in aka kama mutum yana luwaɗi akwai hukunci a kai. Ya zo a cikin hadisi, duk da malamai sun kalli hadisin a matsayin bai inganta ba, amma kuma aikin sahabbai na tabbatar da hadisin. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lut, ya ce faqatuluhu. Duk mutumin da kuka samu yana yin aiki irin na luwaɗi, aikin da mutanen annabi Lut suka aikata, ya ce hukuncinsa kisa ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da za a kalli hadisin a matsayin akwai matsaloli, amma kusan mafiya akasarin sahaba sun haɗu a kan cewar duk mutumin da ya luwaɗi hukuncinsa kisa ne a musulunci. Sai dai kisan wani iri ne. To shi kuma a nan ne shari'a ta saba, bi ma'ana ɓangaren malamai. Wasu malamai suna kallon in za a yi masa kisan za a jeho shi ne daga inda ya fi ko'ina tsawo a garin, kamar yadda Allah ya masa, sai a yi tamassuli da abin, sai a jeho shi daga sama, in yoyo ƙasa kuma sai a rinka bin shi da duro wasu har ya ƙare. Ku duba wannan abin, ai abin da zafi a ciki. Aka ce irin kisan da za a yi masa kenan. Wannan shine ra'ayi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi da shi da mahaifinsa. Wasu kuma suka ce ƙona shi za a yi idan an kama mutum ya yi luwaɗi. Wannan shine ra'ayi na Aliyu ibn Abi Talib. A wurinsa in an kama mutum ya yi luwaɗi to wuta za a sa banka-banka a ƙona shi ya ƙone, saboda illar abin da zai kawo al'umma a ciki. Amma ku gane, in ana bayani akan hukunci, alƙali shi yake hukunci, ba ni da kai ba ne muke hukunci. Domin ita a shari'a duk inda kake tunanin ka kama mutum ya yi laifi, to kuma dole a gurfanar da shi gaban shari'a, domin ta yana da wasu dalilai ko wasu abubuwa sun faru, ko kuma abin da idanunku ya gani ba shine abin da yake tabbatacce ba. To shi yasa ɗan adam a shari'a bata ba shi dama ya ɗauki mataki da kansa. Wannan addini bai tabbatar da addini akan haka ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To kenan shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganunsa da ya tabbatar da cewar idan mutum ya yi aikin waɗanda suke mutanen Ludu, to wannan mutumin halaka shi za a yi.
Na kawo mana magana ta Abdullahi bin Abbas, shi kuma yana kallon jefo su za a yi daga sama sai kuma a bisa da duruwarsu. Na kawo magana na Aliyu bin Abi Talib wanda ya ce ƙona su za a yi. Za ku yi mamaki, ya tafi akan fatawar a ƙona wanda suka yi luwaɗi. Duk da mutum zai yi mamaki, daga cikin abin da ba a yi wa mutum azaba da shi akwai ƙuna. Manzon Allah ya hana a yi wa mutum azaba da wuta duk abin da ya aikata. Kai hatta in mutum ya ƙona mutum da wuta, suka ce a shari'a ba za a ƙona shi da wuta ba, duk da an ce wa jaza'u sayyi'a sayyi'a misluha. Sakamakon mummunan aiki shine mummunan aiki irinsa. Amma in mutum ya ƙona mutum da wuta ba za a ƙona shi ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi in ya tabbata ya taɓa cewa in kun samu wane da wane ku ƙona su da wuta saboda laifin da suka aikata. Bayan mutanen sun juya sai ya kiraye su, sai ce a'a, in kun ga dai wane da wane ku kashe su, kar ku ƙona su, fa innahu la yu'adhibu bin nar illa rabban nar. Ba mai azaba da wuta sai ubangijin wannan wuta. To amma duk da hari da aka yi akan ayyuka mutum azaba da wuta, amma mutumin da ya yi luwaɗi sai aka ce a ƙona shi. Wannan ra'ayi na Aliyu bin Abi Talib. Kan nan wasu malamai suka ce rajamu za a yi musu. A wannan rajamun da za a yi musu, bi ma'ana babu ruwanku da ko ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba. Kun ga anan sun samu bambanci da wanda suka yi zina. Domin idan mutum ya yi zina, akan duba waye aure ne ko ya taɓa yin aure sai a mara rajamu. Waye bai taɓa yin aure ba, shi kuma ba za a masa rajamu ba. Waye bawa, shi kuma yana da rabin azabar da ake wa wanda yake ɗa ne. To amma kuma idan ya kasance al'amarin ruwaɗi ne, shari'a babu ruwanta da ka taɓa aure ko baka taɓa yin aure ba. Idan an kama mutum yana yi, kisansa ake yi, sai a masa rajamu da duwar watsu. Suka ci wannan shine shari'a. To wannan shine hukuncin da wasu malamai suka kawo, waɗanda suka tafi akan ɓangare na cewar idan mutum ya aikata aiki na luwaɗi, wanda suka ce shi kuma kashe shi za a yi. Sai suka kawo kisan tsari kusan guda uku. Wasu kuma suka ce hukuncin luwaɗi daidai hukuncin zina ne. Shi ma akwai hadisi, amma malamai shi ma sun ce hadisin bai tabbata ba. Shine idan mutum an kama shi ya yi luwaɗi, to hukuncin zina ne. Za a duba idan ya taɓa yin aure, to kuma sai a jefe shi. Idan bai taɓa yin aure ba, to shi kuma za a yi masa bulala ne kamar yadda ake wa sauran mutane bulala idan suka aikata zina. To kuma akwai hukunci na uku, shine hukunci na Hakim wanda yake mai Mustadrak ala Sahihaini, da kuma shi Abu Hanifa da kuma Ibn Hazm wanda ya tafi a cikin Muhalla ɗinsa. Su kuma suka ce hukuncinsa hukunci ne na ta'aziri. Kawai idan mutum ya yi za a masa bulalai ne, amma wannan hukuncin babu wani sahabi da ya tafi a kansa. To ala ayyi halin, wannan zai nuna muku al'amari na luwaɗi al'amari ne mai girman gaske, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta ta, kuma waɗanda suka fara zuwa da su Allah Ubangiji bai bar su ba, domin sun aikata wani abu wanda yake mummuna ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To shi yasa aka kifar da garin, ba a taɓa kifar da wani gari ba. Iya azabar da muka samu nassi a kanta an yi wa mutane, in ma ruwa ya zo ya haɗe mutanen kamar abin da ya faru ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da mutanensa kai. Na biyu, in ma kuma ya kasance iska aka zo da ita sai ta kwashe jama'a, ko kuma a zo da tsawa ta ƙare su, ko kuma Allah ya zo da wata girgiza ta tafiyar da mutane. Amma irin wannan azaba a ɗaga gari sukutun da guda sai ya kai can ƙoƙuwa kan nan a ciko su. Ina kallon ya isa mutum bala'i a ce a kai mutum can ƙoƙuwa sama kan nan a sako shi. Wannan tahowa kansa kafin ya isa ƙasar duniya akwai bala'i a cikinsa. To wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu na azaba. To shi yasa duk inda ɗan adam yake guji luwaɗi, kuma bayan gudan luwaɗi duk wani abin da zai kusantar da ɗan adam da luwaɗi mutum ya guje shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa wasu mutane waɗanda ya tsine akai al-mukhannithina min rijal, ɗan daudu, namiji da yake yin wani abu irin na mata, domin shi ma wani abu ne da zai iya kusantar da shi zuwa ga wannan luwaɗi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa albarka. Mukhannithina min rijal, imma mutum ya ce daudanci yake, ko kuma a wannan zamanin mutum ya ce da kai shi cross dresser, bi ma'ana shi zai rinka sanya kaya ne irin na mata, ko kuma a'a zai yi taghyirin khalqi, Bi ma'ana ya tafi asibiti a watse jikinsa, a fitan masa da abubuwa na mazakuta, kan nan a mai da shi mace. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana abin da shaiɗan ya faɗa mana a can baya. Shaiɗan ya faɗa wala amuran nan fala yughayyirunna mi khalq Allah. Ya ce wallahi sai na umarce su sun canza halittar Allah. Da can mun ɗauki ma'anar wani abu ne daban, amma yanzu idanunmu ya nuna mana wani abu daban kuma. Domin da hankalinmu da wayanmu mutum zai je na namiji sai a canza halittar wai zai koma mace. To manzon Allah ya tsine wa duk namijin da yake yin wani abu na kama da mace. In aka ce mukhannisi na minar rijali, in ma ya kama da mace wajen kwaikwayon maganarta, in ma ya kama da mace wajen kwaikwayon sanya tufafinta, in ma mutum ya kama da mace wajen kwaikwayon tafiyarta. Domin namiji da mace tafiyarsu kowane daban ne, kan nan yanayin muryarsu kowa daban ce, kan nan yanayin tufafinsu daban ne. To kuma sai ɗan adam ya yi wannan kwaikwayon, manzon Allah ya tsine masa albarka. Idan aka ce manzon Allah ya tsine a mutum, na san mutum akwai tashin hankali a ciki. Idan aka ce mahaifiyarka ta tsine maka ko mahaifinka, mutane ma gudun tsaya suke da kai. To ya kake kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk a cikin halittun duniya ba wanda ya kai shi daraja, a ce ya kalle ka ya ce ya tsine maka albarka? Kan nan kuma ya tsine a mata waɗanda suke ƙoƙarin kwaikwayon maza, ko ta kwaikwayi namiji wajen tafiya, ko ta kwaikwayi namiji wajen tufafi, ko kuma ta kwaikwayi namiji wajen halitta ko wajen furici. Idan aka samu irin wannan yanayi, to ita ma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine mata albarka, domin wannan zai iya kusantar da ita zuwa ga maɗigo. To shi kuma maɗigo da luwaɗi kusan aiki ne iri ɗaya. To shi yasa mutum ya guji wannan, ko da wasa kada kai wani abu da zai nuna ka kusanci mace. Shi yasa tufafinka daban, in ka ji an ce wannan tufafin mata ne ka guje shi. Sai dai ku gane kowace gari akwai irin al'adarsu, ita kuma shari'a tana aiki da al'ada in bata saba nasi ba. Don muna bayani akan tufafi da kuma abin sawa na mace da namiji ya danganta ga gari. Za ka tadda wannan garin akwai tufafin mace kaza, kuma nan ne tufafin namiji. In ka je wani garin sai ka tadda tufafin namijin a can kuma shine tufafin mace a nan gurin. To kowane gari ka je ka bi su akan yanayin ga tufafin, in dai bai saba wa tsari na shari'a ba, bai bayyana tsareci ba a fili, bai kuma nuna wani abu wanda shari'a ta haramta ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To waɗannan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na tsinewa irin waɗannan mutanen zai nuna muku illa ta luwaɗi. Allah Ubangiji ya tsare mu akai. Hatta kai manzon Allah sun na cewa akhrijuhum min buyutikum, in kun sami irin waɗannan mutanen mutarajjilina minan nisa, mukhannithina minan nisa'i, minan rijali, mutakhannithina mutarajjilina minan nisa'i da kuma mukhannithina minan rijal. Aka sami irin namiji da ke dodanci, mace da take yin tomboy suke kiran shi a nan gurin, sai a ce wannan tomboy ce. Za ka zo ka same ta ita komai nata irin namiji take yi. Manzala ke cewa akhrijuhum min buyutikum, yana daga cikin doka ku fitar da su daga gidajenku. Ko da ɗanka ne kar ka bari ya zauna maka a gida, ko ƴarka ce ta nemi inda za ta zauna. Domin duk mutumin da Allah ya tsine albarka kada ka yarda da kai da shi me ku zauna a guri guda. Shi yasa hatta gurin da aka yi wa mutane azaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da in za su shiga gurin su shiga suna yin kuka. Mutum zai mamaki, an azabtar da mutane shekaru dubbanne da suka shuɗe a baya, garin da aka halaka suna nan. Manzon Allah ya hana a yi amfani da ruwansa a yi alwala, ya hana a ɗauki ruwansa a sha, ya hana a shiga gurin face ana kuka. Wannan fa an gama yin azaban ma an riga an shuɗe, sun riga sun haɗu da Rabbul Izza, suna cikin azabar Allah ko kuma wani abin da shi Allah ya so a kansu. Amma manzon Allah ya hana a shiga wannan gurin. Haka da duk mutumin da ka tabbatar an tsine masa albarka, to kai kuma ka yi ƙoƙari ka rinƙa kauce masa, ko da ko ɗanka. Da haka mu guji irin waɗannan abubuwan, akwai illa a ciki. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa amtarna alaiha hijarata, sai muka yi masa ruwa. In aka ce da ku almadaru, kaga ai ruwa ne, shi kuma ruwa na tawowa mutatabi'in mutatabi'an ne, yana bibiyan juna, zaka tara ruwa har baka iya gane wane ne farkon sa wane ne na biyansa. To haka shi ma wannan Hijara ɗin aka ce min sijilin, kuma mai irin sijil ɗin mandud, daga irin waɗannan yumɓu mai kauri wanda ya koma kamar dutse, kuma wanda yake bibiyan juna ɗaya bayan ɗaya, haka aka rinka saukarwa a kansu. Yanzu an wayi gari babu su. Kowane dutse akwai alamar da ke kansa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa musawwamatan inda rabbik, wato tana da alama a wajen Ubangijinka. Wannan shi zai faɗa maka waye Allah. Duk waɗannan duwar watsu da suke sauka kamar ana ruwan sama, babu wanda babu alama a kansa. Kowane dutse mai sauka akwai alama a kansa. Wace irin alama ce? Wasu ka ce alamar sunan wanda dutsen zai sama, domin shi al'amarin Allah sai shi. In kaga abubuwa suna faruwa, babu wani abu wanda zai kaucewa abin da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara shi. Idan kaga hadari na tafiya, kowane ruwa akwai inda Allah ya ce nan zai tafi. Kai kuma bil adama sai dai ka roƙa, ba ka da ƙarfin da zaka ce wancan ruwan ya dawo nan, wancan ya koma. Kowane akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aike shi. In kaga iska, akwai inda Allah ya aike ta. Sai dai idan ɗan adam ya zan mutumin kirki, mutumin arziki, duk inda ruwa ya cike, to kuma wannan ruwan sai ya samar masa da arziki a rayuwarsa. In yayi ruwa a nan ya samar maka da arziki, in yayi a wani garin ya samar maka da arziki. Saboda me? Saboda ka ba Allah kuma ka yarda da shi a matsayinka na mutum. To wa'annan duwar watsu sai Allah tabaraka wa cewa musawwama, bi ma'ana wa'annan duwar watsu ne wa'anda suna da alamu inda rabbika, daga wajen Ubangijinka. Allah yawa kowane dutse alama. Shi kuma Allah, ku gane, aka ce Allah ya masa alama, ba wai Allah ya sa hannunsa ya rubuta ba ne. Domin inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Shi al'amarin Ubangiji in ya nufin abu, yakan ce da abin kasance, shi kenan sai abin ya kasance. Wannan shine al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu kuma wanda zai canzawa Allah al'amarinsa. To waɗannan duwar watsu da aka jeho na yumɓu, Allah ya ce musawwama inda rabbik, suna da alama a wajen Ubangijinka. Wa ma hiya min zalimin da biba'id, imma azabar, imma kuma duwar watsin. Wasu suka ce wannan duwar watsin, wa ma hiya min zalimin bi ba'id, ba su yi wa azzalimi nisa ba, duk inda yake sai sun same shi, in yana daga cikin mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Ko kuma ma hiya min zalimin bi ba'id, ko kuma ya kasance babu wata azzalimar ƙasa wacce za ta rinka wannan aikin luwaɗi ta mayar da shi ɗabi'a da al'ada, su gane wa'annan duwar watsin ba su yi musu nisa ba. Ko kuma a'a, wannan azabar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam, su ma azabar ba ta yi musu nisa ba. Kenan suna nan suna zaune, azabar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam wallahi ya sauka a kansu. Na san wani zai ce ai Allah ya daina mana irin wannan azaba bi am ɗin nan, kamar yadda ya mana alƙawari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma sai mu ce da shi ya tabbata cikin hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito, ya ce bayyana yadda sa'a, idan kiyama ta kusa ko kuma gabanin ai tashin kiyama, za a samu wasu abubuwa cikin al'ummarmu da muke tare a ciki. Akwai almashu, akwai alƙazfu, akwai kuma arramyu bil hijara, kamar da ya zo a cikin hadisi. Bi ma'ana za a samu almashu, shine Abdurrahman Sudi ke cewa almashu an suratin zahir, za a dinka shafe surar zahirin mutum. Ina kallon hankalinmu zai iya nuna mana yanzu. Za a iya samun kuma alƙazfu, ana irin jifa, ya ce shine alƙazfu bil quwwa. Ba mu sani ba wani irin ruwa ne, in ma ruwan kankara ya zama wa ɗan adam illa, in ma kuma irin wannan ruwan duwatsun sai ya faru ga mutane nan gaba. Ko da ba al'ummar duniya za a halaka ba, amma ɗaiɗaikun al'umma samu tashin hankali a ciki. Dalili sun yi zalunci. To shi sa zalunci wata aba ce wanda in dai kana yin ta, to ka jira abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma. Ubangiji ya sa mu gane. Wannan zai ƙara tabbatar mana da wani abu guda ɗaya a matsayinmu na al'umma, shine mu fahimci duk abin da wata al'umma suka yi a baya, duk abin da wata al'umma suka yi a baya kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu hukunci a kanta, to izina ce ga al'ummarmu da take yanzu ɗan. To kan nan kuma babu wasu zunubi da aka yi a baya wanda wannan al'umma mai ba ta aikata shi.
Babu wani zunubi da al'umma ta shuɗe a baya ta aikata face al'ummar da muke tare da ita a yanzu tana yin kusan ninkin ba ninkin wannan zunubin. An halaka al'ummomi saboda laifuffuka kala-kala. Akwai al'umma da tawaye mudu suke yi, su ne wanda za mu shiga bayani a kansu, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Tawaye mudu suke yi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa wailul mutaffifin alladhina idza talu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa narkon azaba ya tabbata ga waɗanda suke tawaye mudu. Idan zai auno zai cika, in zai aunar shi kuma zai zo ya tawaye. Wannan ba sai ka faɗa mana wa irin al'umma muke ciki ba yanzu. Yau a matsayinka na musulmi ka kewaya ka gani ina ne za a yi ma abu daidai. Akwai gidan man da za ka je ka ce ainihin litar man na daidai aka ɗauka aka baka. Akwai gurin da za ka je a baka abu ainihin daidai yadda yake aka baka. Wace rayuwa ce muke yi a matsayinmu na mutane? Yau babu wani abin da za ka je face an cutar da kai. Idan ka je gurin mai faci cutar da kai zai facin taya, in ka kai faci guda ɗaya, faci ɗaya ne amma sai ya mai da shi guda uku. Kana ji kana kallo ya ce shi nema arziki yake. Kuma a irin wannan yanayin muke so Allah ya sauka mana da albarka. Batun Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga mutaffifi. Idan lakcara ne bai da wani buri a duniya waya ka da mutane shine farin cikinsu. Shi shi nan burinsa. Yaro ya ci jarabawa sai a danne shi a hana ya kai gaba. Abin mamaki wani sai a yi mitin a ce ya za a ce wani ya samu first class tunda su ba samu da haka ba zai samu ba. Sai a tawaye shi. Wannan ita ce al'umma da muka tsinci kanmu a kai. Babu wani abu wanda ake yin daidai mu mu yi shi daidai. Babu wani abin da ake yin kuskure face mun ninka kurakuran da ake aikatawa. Duk inda ka je zalunta ka za a yi. Idan ka je asibiti shi kuma kallon ka ake ko kana da arziki. Idan aka fahimci kai mai arziki ne shi kenan sai a ɗauko maka abubuwan da za a zare ma kuɗinka gaba ɗaya. Bayan kuɗinka ya ƙare kuma ka faɗi ka mutu. Domin ba magana gyaran ake ba, magana yadda za a ce ma dukiyarka ake. Wannan ita ce al'umma da muka saba kanmu. Duk ma'aikacin gwamnati in ka je gurinsa in kana neman ya maka wani abu to kuma sai ka kawo wani abu. Idan baka kawo ba zai dinka jinkirta abin da ya kamata ya yi a kwana ɗaya. In kai wasa sai ya shekara 5 bai aikata shi ba. Wannan kuma shine ɗabi'ar mutanenmu. Duk mutumin da yake harka na shiga cikin harkokin gwamnati zai ga wannan. Kaga mutum kawai shi kenan sai ya zo ya danna abu, sa hannu zai yi a yi abu Allah ba zai ba. Zai ta jan hankalinka sai ya ƙure ka. Sai an kai matsayin da da kanka za ka ce da Allah ga ɗan wannan ya samu. Ran da kuma ka ɗauka ka bashi sai a fito da abin sai a sa maka hannu. Idan ka je na gaba shi ma haka zai ma. In ka je na gaba shi ma zai haka zai ma. Haka za ka yi ta yi har ka samu kuɗin ka kawo gida kuma ka ba da cefane a danna kuɗin. Wannan shi ne irin al'umma da muka ɗanta. Kenan duk ta inda ka duba dai ga yanda muke. To akan irin waɗannan tawaye mudun, akan irin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Ga kuma mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Me suke aikatawa? Luwaɗi ake. Yanzu luwaɗin ba a yansa a duniya. A duniya ya wuce ma maganar luwaɗi, yanzu halatta auren mace da miji akai. Haka ake yi. Inda kuma aka ce ba a halatta ba ana yi kana gani a fili bayan da za ka yi da su. Wannan kasan yana luwaɗi bayan da za ka yi da shi. Wancan kasan tana maɗigo bayan da za ka yi da ita. Wannan shi ne irin al'umma. Wata al'umma jiji da kai take sai Allah ya halaka ta. Akwai wani mutum da yake tafiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tufafi yasa yana ji da kansa. Yana cikin tafiya sai manzon Allah sallallahu alaihi yake ba mu labari, saboda jiji da kai da yake kawai sai Allah ya ce Allah ya haɗe shi da shi da duki da shi da tufafin nashi da kayansa. Manzon ke cewa mutumin nan yana shiga cikin ƙasa ba zai san matsayinsa ba sai ran da aka yi tashi alƙiyama. Kun san me laifinsa? Jiji da kai kaɗai yake yi. To mu yanzu in aka ce masu jiji da kai a sa ƙasa ta haɗe su, wa da waye za su rabu a cikin al'umma? Duk da waɗannan abubuwan babu abin da na laifi wanda ba a yi. Mu dai ga ƙur'ani a baki, idan ka kalle mu ga hadisai a baki, ga musulunci mun fi kowa babbayyana shi a fili, amma ɗabi'a mu babu addini a cikinta.
Duk inda mu'amala ya haɗa wani da wani sai ka tara babu musulunci a cikinta, babu tausayi inda ya kamata a tausaya. Amma za a je masallaci a yi sallah, za a yi azumi, za a yi duk wasu abubuwa na addini na zahiri. Wa'annan abubuwan gabaki ɗaya za a aikata su. Amma abin da zai baka mamaki shine duk da an yi irin wa'annan abubuwan za ka yi mamaki, ɗabi'a ta addini babu a tare da mu. Wannan ita ce irin al'ummarmu. To kuma duk al'ummar da suka shuɗe a baya sai da aka yi musu azaba akan ɗaiɗaikun irin waɗannan abubuwa. Mai ƙaro ne yi abin da ƙaro ne ya faɗa cewa inda ma utituhu ala ilmin indi, cewa ya duke da aka bashi iyawarsa ce, iliminsa ne ya ɗauka ya bashi. Wannan kalmar da ƙaro ne ya faɗa mai ta ja masa? Allah ce fa khasabna bihi wa bidarihi al-arda. Dan wannan ne muka sa ƙasa ta haɗe ƙaruna, kan nan gidansa ma ƙasa ta haɗe, dukiyarsa aka waye gari babu ita. Mu nan gurin muna raye, kowa in ka kalle shi gani yake abin da yake da shi ne ya sanya masa arziki. Amma kuma duk da haka Allah Ubangiji ya ƙyale mu. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahi duk abin da kaga ya same ka a duniya fa bima kasabat aydikum, kai ne ka jawo, amma wa ya'fu an kasir, Allah na yafa daiwa daga ciki. Inda Allah ba yafewa ni da kai ba za mu rayu ba. Law yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahariha min dabba. Da a ce Allah zai kama al'umma saboda zurbin da suka aikata, wallahi da a doron ƙasa ba a bar kowa ba. Wannan Allah ke yafe mana. Amma za a iya yafe maka abu a duniya ba a maka azabarta ba, amma a lahira in ka riski Allah baka tuba kuma sai Allah maka azabarta. Da aka jinkirta maka ba a azabtar da kai a duniya ba, wannan bai nuna cewar Allah tabaraka wa ta'ala ba zai azabtar da kai a ranar tashin alkiyama ba. Wannan ɓangare kenan na su mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam sun kare, an daina labarinsu, amma ɗabi'unsu mun ɗebo kuma mun kawo cikin zamaninmu. Ɗabi'u na waɗanda suka shuɗe a baya mun ɗauko mun kawo zamaninmu. Kada mutane su manta, a lokacin da aka halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam, duniya bata taɓa rabuwa da tauhidi ba. Domin lokacin Annabi Ibrahim na nan, gabanin zuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam duk duniyar ake halakawa. Amma lokacin Annabi Ibrahima sai kasance kuma ba a halaka duniya. Domin me? A ɗaiɗaikun mutanen duniya ba ka rasa wanda suke faɗin kalimatu la ilaha illallah, domin duniyar ta yi faɗi. Hatta garin Annabi Lut alaihi salatu wasalam wasu suka ce ba duk garuruwan ba ne aka halaka, domin suna da 'yan ƙauyuka, amma wannan garin wanda yake na Sundama su ne a ciki suka fi ƙauri, kuma su ne suka ɗauki wannan ɗabi'un. Suka ce a cikinsu akwai wasu ƙauyukan da su kuma ba sa wannan halin, to su kuma Allah bai halaka su ba. Domin wannan shine al'amari na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ka kiyaye mu, Allah kada ka ɗora mana irin wannan bala'i. Allah kuma Ubangiji waɗanda ka ɗora irin wannan aikin, Allah mu roƙe ka, Allah ka yaye musu, Allah ka sa su tuba, kuma Allah Ubangiji ka sauwaƙa musu al'amarinsu. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
To kun ga idan mutane ba su manta ba, cikin zancen muhimmi kawo magana na Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba idan muka kawo labari na annabin Allah tabaraka wa ta'ala, to kuma ya kamata a san tarihinsa, a san wane ne shi, a kuma san su waye mutanensa, don wannan zai taimaka wa al'umma mu fahimci ma tukunna wa yake magana da mu. Amma dai a dunkule kafin wannan gabar saboda lokaci, sai mu ce da ku Allah na ba mu labari akan wani gari kuma sunan garin Madiyana. Kun ga a can gurin mun yi bayani akan wani gari Sundama ko Sado, wanda na ce da ku tana cikin ƙasar Falastini ne a yanzu, wajen da muke kira Dead Sea. A nan gurin shine waɗanda mutanen Annabi Lutu suke. To kuma akwai wani gari shi kuma sunan garin Madiyana. To shi kuma gari na Madiyana shi ma wani gari ne wanda shi ma yana da nashi ɗabi'ar na wani irin hali, kamar inda waɗancan garin suna da wasu hali nasu su ma na daban. Sai ku gane kamar inda alheri ba a cewa don wancan ya saba alherinsa ya saba irin na wani, sai a ce alherin wancan bai ba.
Kowane ɗan adam akwai alherin da yake matsayinsa na ɗan adam. Abin da muke nufi shine duk inda ka kalli mutum a duniya yana da nashi irin alherin. Wani za ka ga yana da sadaka, shine alherinsa. Wani yana da yawan kyauta, shine alherinsa. Wani yana da yawan ibada, wani kuma Allah ya sa masa yafiya, shi duk abin da kai masa kawai zai ce ya yafi. Wani kuma ya Allah ya sanya masa tausayi, shi ma alheri ne. Baka cewa dan wancan na da tausayi, wancan na da sadaka, ka ce wancan mai tausayin ba mutumin kirki ba ne. Kowane ɗan adam akwai irin alherin da Allah ya bashi, kuma akwai abin da Allah tabaraka wa ta'ala ke taimaka masa a kansa, kuma a wannan alherin da yake da shi zai iya shiga aljanna. To haka ita ma sharri da kuke ta kallo, ba a cewa wannan sharrin ya fi wancan sharrin, duk da wani sharrin ya fi sharri, amma kowane sharrin zai kai ka wuta. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ta kawo mana misalai na wasu mutane. Akwai Adawa, akwai Samudawa, akwai mutanen Annabi Shu'aibu, akwai shi Fir'auna, akwai mutanen shi Annabi Lut alaihi salatu wassalam, akwai mutanen Annabi Nuhu. Duk Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari a kansu dan mu fahimci su kuma wani irin mutane ne, wani irin shari ne suka yi shuhura a kansa. Wannan shuhurar da suka yi kan sharrin kuma a kansa Allah tabaraka wa ta'ala ya zabtar da su. Duk da akwai babban shari guda ɗaya, shine baka faɗi kalmati la ilaha illallah ba. Idan mutum ya kasa faɗin kalimatu la ilaha illallah, to shari ya gama ƙarewa a rayuwarsa. To shi yasa za mu bayani akan mutane Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, mu san wane ne shi, mu duba wani gari ne ma shi ma garin Madiyana, da kuma ɗabi'a ta mutanen garin Madiyana, kan nan mu auna ta da kuma mu zamaninmu da muke ciki yanzu, mu kalli kanmu, shin da mu da mutanen Annabi Shu'aibu da su ma Allah ya halaka su, shin muna da ɗabi'a iri ɗaya ko ba mu da shi? Mu kuma me yasa Allah ya ƙyale mu, Allah tabaraka wa ta'ala bai halaka mu ba? A nan za mu dakata shi. Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah Ubangiji ya kai mu a gobe insha Allahu, za mu ci gaba da bayani akan wannan aya da za mu tashi akan ta, shine wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, har zuwa ƙarshen ta. Kuma kamar da kuka ji a cikin bayani na, insha Allah za mu na bayani akan wa Annabi Shu'aibu, mu san shi, mu san ɗabi'an mutanensa, kuma mu ga me za mu koya a ciki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai kuma akwai tambayoyi sai a yi. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Tambaya ta farko da aka rubuto, malam yana cewa the sujud fi tilawatil Qur'an must it be done with wudu? Shine tambayan shi.
Abin da malam yake faɗa, tun da karatun da Hausa muke yi, amma kamar ya rubuto tambayarsa da Turanci ne. Abin da malam ke cewa, wai ita sujjadar da ake na tilawatul Qur'an dole sai kana da alwala za ka yi ta. An gane? Wato hasalan ita sujjada ba sallah ba ce, ita kuma sallah ce ya tabbata ba a yin ta sai da alwala. Sai kuma abu na biyu shine ɗawafi, duk da akwai saɓani a kai, amma mafi rinjayen magana shine shi ma ɗawafi ba a yin sa sai akwai alwala. To amma kamar shi karatun Ƙur'ani ana iya yin sa babu alwala. Idan kuma wannan sujjada ta zo mutum zai yi ta, in kana da dama ka kalli gabas, shine ka kalli Ka'aba kenan, alƙibla. Idan kuma Allah bai hore ma kallon alƙibla ba, ka iya kallon ko ina ne ka faɗi kaiwa Allah sujjada. Ita ba sallah ba ce. Amma bari da muku da wata magana guda ɗaya kuma. Wato ku ɗauko Imam Malik rahimahullah, shi hadisan manzan Allah ma in zai karanta sai ya yi wanka, ya yi ado, ya yi wanka, ya yi ado, kan nan ya yi alwala. To ya kuma kake kallon mutum zai karanta Alƙur'ani? Ina kallon mu mutunta Ƙur'ani ta inda in za mu yi karatun Ƙur'ani mu yi wanka, mu yi ado, mu tsaya, mu san yau za mu karanta kalmomi ne na Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kalmar Allah siffa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Mu yi ta inda duk lokacin da ka zo irin wannan aya ta sujada ko kuma abin da ya kama da haka, kaga in kai sujada za ka yi ta cikin tsarki ne cikakke, ba ma sai ka zo ka wannan tambayar ba. Allah mana jagoranci.
Na'am. Wannan kuma yana tambaya akan cewa mutum ne yana da rago guda ɗaya kuma aƙiƙa da layya suka zo masa a rana ɗaya, ya zai?
To Ita aƙiƙa dai ta fi layya ƙarfi, domin abin da ya zo mana a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ummu Salama shine idza ahalla hilal dhil hijja wa kana li ahadikum aw idza kana li ahadikum zibhun yadhbahuhu. Okay, to ban sani, ku yi haƙuri. Cewar idza kana li ahadikum zibhun yadhbahuhu wa ahalla hilal dhil hijja, aka ce idan ɗayanku yana da abin da zai yanka sai watan zulhijja ya shigo, wa arada ayyadahi, sai zama yana da nufin ya layya. To akan wannan hadisin sai suka ce to ashe layya duk da kana da abin layyan sai kana da me niyyar kai ba akan wajibci take ba. Ina fata an fahimta. Amma na san ba ma sai an maka dogon karatu ba akai, in kana da 'ya'ya za ka gane wajibcinta, an gane na layya. To wannan kenan a taƙaice. To ita kuma aƙiƙa kamar hadisi na makaranta na Samura ibn Jundub, manzon Allah yake cewa kullu mauludun murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm sabi'i. Shi yaron aka haife shi jingina ne shi ga wannan ragon da wannan aƙiƙar, jingina shi ga ita. Kun gane jingina? A ce jingina ce sai an biya an yanka ke. To kenan daga nan malamai suka fahimci aƙiƙa ta fi layyami ƙarfi. To shi kuma a addini idan abubuwa guda biyu sun haɗu duk maslaha ne, to ana aikata al'a'ala min misali, sai a duba maslaha da ta fi kowace ne ƙoƙuwa sai a aikata ta. Da haka idan mutum yana da layya, yana da ragon layya kuma rana ta zo daidai ga sallah ga kuma suna, a yanka a yi suna ga wannan yaron, a haƙura da abin nan insha Allah.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ya halatta wannan ya kamata a yi masa gyaran hausarsa, ya jingina magana zuwa ga ya halatta ka zauna.
Ni ɗin.
Amma ba ka yake nihi ba.
Okay, to.
Ya halatta ka zauna da matar da ke bin malaman tsibbu sai ya sabo kayi in bracket tunda an ce shirka ne.
To abin da yake faɗa shi wai ya halatta mutum ya zauna da matar da take bin malaman me tsubbu. Na farko dai matar ka ce, kuma idan ba za ka iya hana ta ba kai ma akwai ɗan matsala a tare da kai kaɗan. Duk da mun san wasu matan sai addu'a, amma dai Allah ya ce a rijalu qawwamuna ne 'alan nisa. A matsayin ka na namiji in dai kai kake ci da gidanka, kake shayar da gidanka, kai kake musu tufafi, kai kake musu komai, kuma baka zan wawa ba, insha Allah ka fahimci tana irin wannan abin, akwai hanyoyi da zaka bi ka hana ta. Da haka ni ba zan baka shawarar ce ka rabu da ita ba. Matar ka ce, ka tsaya da ƙarfin tsiya, ba fa ƙarfi na duka ba, ƙarfin tsiya, tunda kana da dukiyar da kake ci da ita, kuma kana da wasu abubuwan da zaka iya ɗora a kanta. Lalle ka hana ta zuwa gurin wayannan malaman na me na tsubbu, kuma ka ɗora ta akan abin da ke shi ne daidai. Amma zama da ita bai zama haramun ba, amma dole a zauna da ita ana ƙoƙarin hana ta wannan aikin da take aikata. Sai dai idan aka fahimci kuma ita macen ta nuna ita fa kawai dole ta yi, ita tsubbin za ta rinƙa yi, to shi kenan za a iya ƙyale ta ta je ta auri shi bokan da take zuwa gurinsa, ba maki za su fi zama tare. Allah ya sa mu gane.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, mutane suna magana da aljanu irin yadda suke magana da mutane 'yan uwansu.
To maganar mutum ya magana da aljanu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Abu Hurairah ya ta magana da shaiɗan. Domin Abu Hurairah yana an ba shi kula da hatsi na sadaka, kuma sai ga wani tsoho ya zo yana satar hatsin, yana satar hatsin, sai Abu Hurairah ya kama shi, sai ya ce wallahi shi tsoho ne kuma bai da komai. Ya ce to shi kenan je ka, na ƙyale ka, baka da ƙara zuwa. Ya zo gurin manzala ya ce a kuka yi da wannan daga kama? Sai ya ce ya gashi ga, sai ya ce zai dawo. Ya koma kuma sai ga tsohon da ya dawo kuma yana ɗiba, sai ya kama ya ce to wannan karan ni kuma na kama ka, ba zan barka. Eh, ba zan barka ba kwata kwata. Tsohon ya ta haɗa shi da Allah, kuma ka san sahabbai, shi ma ya ƙyale shi.
Ya kuma zuwa gurin manzala shi zai dawo. Da ya dawo ya ce da shi, to yau dai na kama ka, na fahimci ba za ka daina ba. Ya ce to ya za a yi? Ce ya ce ƙyale ni kuma akwai abin da zan gaya maka. In za ka kwanta ka karanta ayatul kursi, shaiɗan ba zai kusance ka ba. To kuma sahabbai suna son alheri. Da ya ji wannan addu'o'i da kuma abin nan sai ya ƙyale, sai ya ce je ka. Da ya zo gurin manzala sai manzala ke ce sadaqaka huwa kazo. Ya ce ya faɗi gaskiya a kanka, abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma shi makaryaci. Shi to a me ya faru? Sai ce to ai wannan da kake ta mu'amala da shi wa kwana uku shaɗan. To kuma kun ga shaɗan kana minal me jinni. To kaga a nan gurin ƙararra mun san cewa ga mutum ga shaɗan sun yi me, sun yi magana. Kenan za a iya magana da aljini. Abu Hurairah da yayi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da nake tare da shi. Allah ubangiji ya samu gani.
Allahumma amin. Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa malam, menene hukuncin wanda yake ƙarya kuma ya san gaskiya ya yi watsi da ita?
To ita ƙarya ba ɗabi'an musulmi ba ne, ba kuma ɗabi'an mumuni ba ne. An tambayi manzo Allah shin mumuni zai iya zama marowaci? Ya ce eh. Mumuni zai iya zama maƙaryaci? Ce a. A ce wane mumuni ne kuma maƙaryaci ba sa haɗuwa. Amma za a ce gashi mumuni amma kuma akwai ruwa. Wannan wani abu ne da aka iya samu in hadisin ya tabbata. Ina fata an fahimta. Kuma ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ke cewar na hore ku, na hane ku da yin ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum ga fajirci, shi kuma fajirci yana kai mutum ga wutar jahannama ne. Kaga kenan ƙarya ba abin yi bace. In ga mutum na ƙarya Allah ya sauke. Su a da can kowa kunya ƙaryan ma yake ci. Abu Sufyan yana kafiri da Hirakal ya masa wasu tambayoyi, yake faɗin wata magana yake cewa wallahi laula haya min ayi usiru alayya al-kadhiba la kadhabtu alayhi. Da za a tambaye shi kan manzala shida ba don kunyar kada a gada masa ƙarya ba, da yawa manzon Allah ƙarya, kuma lokacin kafiri. Da haka ƙarya ba ɗabi'a ce mai kyau ba a ce mutum yayi. Da haka mutumin da yake yin ƙarya mu ba mu san da ita ba gaskiya. Mu da muke yara akwai abin da ake cewa mai ƙarya ɗan wuta. Mu haka muka taso, ce mai ƙarya ɗan wuta, muna tsoron ƙarya, ce wallahi yayi ƙarya, ya ƙarya, ya ƙarya. To yanzu ba wai tarbiyya ba, iyayen ma to yanzu ƙaryar kawai yi ake. Ina kallon ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ya kamata a guje ta gaskiya.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wani mai wayo ne yake cewa assalamu alaikum malam, ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya yi ma rayuwa albarka, ya saka maka da gidan aljanna.
Amin, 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 amin. Wani ba mai wayo ba ne, mutumin kirki ne. Wanda ya ce Allah ya sa ni gidan aljanna ko ya ma rayuwa ta albarka, ai mutumin kirki ne.
Na'am. Sai wannan shi kuma yake cewa assalamu alaikum malam, ina ma fatan alkhairi. Ya ce ina neman wato a saka ni addu'a al'ummar wannan masallaci akan ɗansa, Allah ya shirye shi.
Amin malam.
Shi addu'a yake nema.
Wannan babbar addu'a yake nema. Na san ba shi kaɗai ba, wallahi da yawa wasu mutane suna cikin wannan matsala.
Ban gane ba.
Kaga kana ta ƙoƙarin tarbiyya amma ka rasa abin da yake faruwa. Wannan abu ne da sai ka tausaya iyaye a kai. Kaga uba mutumin kirki, mutumin arziki, amma kuma abin ya gagara. Muna fatan Allah ya shirye maka ɗanka. Allah kada ya barka da wayanka. Allah kuma kada ya bar yaron da wayansa. Allah ya shige ma gaba cikin al'amuranka. Wannan yaro da kake son tarbiyyantar da shi, Allah Ubangiji ya tarbiyyantar maka da shi. Allah Ubangiji duk abin da yake aikata wanda baka so, Allah ya sa yaron ya daina. Abin da yake aikata wanda Allah baya so, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yaron ya daina. Allah ya sa yaron da zai amfane mu cikin addinin mu ne da kuma rayuwar mu. Ba shi kaɗai ba, mu kanmu duk inda 'ya'yan mu suke wanda ke ba sa ji, Allah Ubangiji ka ɗora su akan daidai. Allah ka sa su zama mutanen kirki. Allah kai ne Allah kuma kai ne mai iyawa. Allah Ubangiji za ka iya. Allah Ubangiji za ka iya.
Yawa, wannan shi kuma yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Yake cewa ina so in sani idan ana sallah, shin malam zan yi amfani da ji ko gani? Ya ce misali liman idan ya ɗago daga sujjada, wato yana zaman hutu, Su kuma sun ji ya yi Allahu Akbar suka miƙe, ma'ana suka riga liman miƙewa kenan tsaye, me hukuncinsu?
To maganar in kana bin sallah za ka yi amfani da ji ne ko gani, ana amfani da su ne gaba ɗaya. Ana amfani da ji, ana amfani da gani gabaki ɗayansu idan ana bin liman sallah. Shi yasa bai kamata ma ko mata a ce an kange su tsakaninsu da me da maza a masallaci ba, domin ana amfani da gani da kuma ji. Ko masallacin mu gashi na ai a kange yake ɓangaren matan, wala Allah haka aka gina gurin. Amma dai na san ana yin tarawih kusan suna nan sama suna iya ganin mu. To kuma kamar inda manzala ke cewa yusalluna lakum, suna yi muku sallah ne su limama. To sallah liman ne yake muku sallah, kuma ku kuma kuna ne kuna bi, kuma mutane ne suke bin juna. Haka Imamu Sha'abi yake faɗa, yake cewa inda za ka zo sallah ka samu cewar shi liman ya ɗago daga ruku'u amma mamu ba su ɗago ba, kai kuma ka zo ka bi wannan, kai ma ka yi ruku'u tare da mamu, amma liman ya riga ya ɗago, ya ce sallah ka ta yi. Ya ce domin ita sallah yadda take, wato ba'aduhum a'immatu ba'd, wannan yana limanta wannan ne, wannan kuma me ya limanci wannan, wannan ya limanci wannan har zuwa can ƙarshe. To kina idan ka zo za ka yi koyi ne da wanda suke bayan ka. Manzon ka ce itammu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum, ni ku yi koyi da ni, waɗanda suka zo bayan ku su kuma su rinƙa yin me koyi da ku a sallah. Wato in ka zo za ka iya ji, inda baka ji ba kuma za ka gani wanda yake gabanka abin da ya aikata sai ka aikata. Wannan haka ake so ita sallah ta zo tana tafiya. Magana na abin da ya danganci jalsatul istiraha, wato har gobe na fi tafiya akan jalsatul istiraha kada a yi mata kabbara. Idan mutane sun taɓa ganin sallata, ban taɓa sallah ban yi jalsatul istiraha ba. Ni ma a nan masallaci ban taɓa sallah ba ban yi jalsatul istiraha ba, ina yin ta, amma babu wanda ya taɓa ma sanin na yi, sai dai in kana can ba ka bi ka kalla za ga na yi. Domin har zan ɗago da jalsatul istiraha in zauna in miƙe kafin in yi mai kabbara. Da haka mutane suna jin kabbarar miƙewa na ne, amma ba sa jin kabbarar jalsatul mai istiraha. Wannan saboda muna tare da al'ummar da wasu suna yin ta, wasu kuma me ba sa yi, kuma babu wanda ya laifi. Wanda ya jalsatul istiraha ya daidai, wanda bai yi ba shi ma me ya yi daidai, babu wanda sallar ta ɓaci. To idan kuma aka shiga cikin irin wannan yanayi, to ina kira ga su limamai da Allah a yi haƙuri, jalsatul istiraha ba sai an yi mata me kabbara ba. Duk da cewar akwai hadisi da kace manzala yana kabbara min fi kulli khabdin wa raf'in, to amma kuma an lissafa yawan kabbarorin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ƙididdiga su babu jalsatul istiraha a cikin ta. Da haka kai kuma da aka riga liman ya kabbara harama, kai kuma ka riga ka me ya dago daga ya tafi jalsatul istiraha, kai kuma ka riga ka me ka dago akan rashin sani, sallaka tana nan ba ta ɓaci ba a wannan bugira, tunda ba wani abu kai da me da gangan ba. Kamar ka ji kana cikin sallah ne ka ji kamar liman ya dago, kai ma ka dago, to babu laifi sai ka koma. Idan ka koma sallah ka tana nan kuma babu abin da ya same ta, saboda wannan ba ka yi shi akan gangan ba ne. Allah ubangiji mana jagoranci. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.